Wato abin da yake bani rayuwar nan, ana Allah ya ba wa Allah ya ba shi amana.
Inna lillahi wa inna raji'un. Ai mun yi da na sani, mun yi zaɓen tumun dare. Billahi lazi. Insha Allah Allah ba zai ƙara maimaita mana irin wannan bakan shekara ba. In Allah da, insha Allah, in Allah da. Akwai wani fa da zai je aikin haji, musamman fa na bashi addu'a nake cewa dan girman Allah in dai ka je kana aje kayanka to tafi shabbaki, tafi Ka'aba, kai Baba Atiku addu'a, Ubangiji Allah ya bashi wannan mulkin ƙasar nan, Allah ya ƙwace mulkin nan daga hannun wannan azalumin ya bashi mulkin. Allah ya ƙwace mu daga hannun wannan tababban bawan. Ubangiji Allah ka ƙwace mu daga hannun wannan mutumin, ka dora mu akan sa'a, ka bawo Baba Atiku mulkin ƙasar nan, ka bawo Baba Atiku mulkin ƙasar nan. Ah, abu ya gici ya gicin yawa.
Ya ni ka abu da mana son kar a je a ta wannan mawaƙin na wancan raka. Wai mu ne a ciki, su ne akwai.
In Allah da bala'i ba wannan ba. Ai in Allah da wannan 2023 ɗin nan, in Allah da za mu kaza za mu tsare da mu da iyalanmu za mu fit.
Kwarai kuwa.
Mu kwamar kwarkwatan mu je mu kaɗa wannan ban Allah ƙuri'a. Wannan me ake da wannan mutum? Me ake da wannan mutum? Ya Ubangiji Allah, kan ka ƙara maimaita mana irin wannan mutum. Haba, ya zo ya azabtar da mu yake yi. Ya ƙiye mana abun nan, ya ƙiye bari wani ya zo ya in ba zai ya ba ya gojir kan kujerar nan, ya bi wani ya kan kujerar nan mana. Ah,
Haba. Ya ban ka sani ba. Kar a yi zaɓen irin wancan.
A'udhu billahi, a'udhu billahi, a'udhu billahi, a'udhu billahi. Baba Atiku ba haka yake ba. Atiku namu ne. Atiku zai jagorance mu. Atiku ba zai mana yanda halin wancan badore yake mana. Ah, ai kana ganin su ma ko a hoto ka san abin ya fita daban. Me za a yi da wancan badore?
Adama suna jin daɗi sosai.
Wazirin Adama.
Ah, sarkin noma, sarkin noma.
Yawan
Allah barka gari. Ya gari. Wai kai har zo na bin bakar gaban nan ta tun ana yara ba a daina ba. Wai kai bai saba ka da baka ruwa ne, ka girma ka girma.
Kai ana magana mutanen arziki za ana magana Baba Atiku za ka dinga wannan magana tsinan nan.
Me nema?
To ka ji me ma?
Wannan magana tsinan nan.
To me ma?
Ga jin gangama
Alaikum salam.
Sarkin noma. Ranka dai.
An tashi lafiya.
Ya gida.
Ya gari al'amura.
Kai babba Allah ya.
Ya Lagos.
Kaga mutanen ƙwarai.
Lagos lafiya lau.
An
Kaga mutanen ƙwarai.
Tsohon Lagos ina tafe.
Ko kaga mutanen ƙwarai.
Ina tafe.
Wai ana magana Baba Atiku yana magana wani can wani.
Yo wanda sha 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 kuma.
Magana
Yanzu kuma ai an bar wannan zance. Ai mun gaji da wannan yaudarar.
Wani kana wani magana wannan ana magana.
To wai ma kake magana wai ka ki gaisa da kana baki ciki me yayi ma kake jin haushin haka? Ina abu da ke so.
Ni fa na tsani fa wannan fa.
To kan me ka ne? Ka faɗi ba dalili mana.
Ai ni a tunani na yanzu an daina gaba.
Shine fa. Kuma ni abin da na duba na gani ma gaban nan fa haramun ce. Haramun ce.
Ka tambaye ni zan baka amsa. Wannan mutumin Baba Atiku yake zagi.
Ka tabbatar?
Wallahi Baba Atiku yake zagi.
Wa ya gaya ma?
Duk wanda zai zagi Baba Atiku. Babu ni babu Babu ni babu shi duk wanda zai zagi.
Wa ya gaya ma? Wa ya gaya ma? Wa ya gaya ma?
Aikin banza. Ko a daura kake, ko a daura kake.
Wanda ya gaya ma ƙarya yi. Wa ya gaya ma? A gaban ka na zage shi?
Kai sarkin noma ya aka yi aka yi aka.
Matarsa.
Kuma gani
wannan almajiri ne ya zo ya ce matarsa ta faɗa, almajirin gidansa ya ce matarsa ta ce ya zagi Baba Atiku. Ni kuma zagi Baba Atiku. Babu ni babu shi. Billahi duk wanda zai zagi Baba Atiku babu ni.
Kai ne wallahi baka da hankali.
Wallahi duk wanda ya zagi Atiku babu ni babu shi.
To ya ce ma da ka ce almajiri Kai ba kunnen kai ba ji ma kai ba.
Ba da kunnen ka kaji. Maganar yaro.
Ni ne
Kai in baka so Atiku ma kai butulci, kai da kake dan Adama kai butulci. Wazirin Adama a garin
Yanzu ka samu nake so da kai. Tambaye hin yayi zagin.
Ka zagi Baba Atiku ba.
To amma kai ma yanzu me kace? Ni da nake dan Adama in ban yi Atiku ba kai zan yi.
Au, to dan gida ne ma.
Kai zan yi.
Kai sani,
Na gida ne ma. Na gida ne ma. Ne ma na To alhamdulillah.
Salamu alaikum. Kana sama Kana sama Atiku.
To
Kana sama
Ai Baba Atiku namu ne ai. Namu ne ai.
Ka gani kana tukun baki.
Billahi lazi na tsani in ji wanda wannan abin to me zan ka duba wancan abin da suka yi mana.
To wannan ita wannan rayuwa mu yanzu in bu mu so Atiku ba ba mu so kaga kasusuwan mu fa.
To jikina da ka san gwangwanin da Jikina da ka san gwangwanin da motar taka tudu ya tudu da ya kwari.
Duk kasusuwan mu ƙirga kashin nan zaka yi.
To ka gani nan ni da nake da babbar riga inda zan tube ma jikina da ƙasar skeleton haka nake.
Kirga kasusuwan ake yi.
Ubangiji Allah ya ƙwace mu daga hannun wannan wannan wannan
Amin, amin, amin ya Allah.
wannan
Ni abin da nake so da kai dinga yin addu'a in haka ya falka ka irin wancan buƙata ana ta
Shi da ma ai kare ai bai gaji abin arziki ba, wancan ba irin wannan ba ne.
Wallahi mun gaji da gafara sa yanzu.
2023, in Allah ya da darajar manzon Allah, darajar biyan halitta, sai Allah ya karɓe mu daga hannun wancan badauri, ya miƙa mu ga hannun Baba Atiku. Ubangiji Allah ya bayo Baba Atiku mulkin ƙasar nan, mu kan miƙa musu kanmu kulliya, mu warkaje mu yanda muke so, mu samu daman mu da za mu yi karatu, mu komai da komai na.
Wannan noman da ake ta ikirari.
Wannan ma Allah ya zo ya takure mu.
Ina takin nan da aka saba mu na tallafin noma? Babu. Wannan karan shiru kake.
Babu kake,
Babu. Wani fa da zai je fa Saudiya fa a makotan mu, abinda da zai tafi nace dan Allah dan Allah, kana zuwa kana aje kayanka a masaukin ka, ka zarce Rauda, ka zarce Ka'aba, ka yi Baba Atiku addu'a. Ubangiji ya ce kai fa, nace ba na buƙata ka biyo Baba Atiku saboda yaran da muke ciki da wahalar da muke ciki. Ni ba kan Baba Atiku ba abin da ba zan ba.
Babu, wallahi babu, wallahi babu.
Kun kare da bai gaji abin arziki ba. Haba.
Ba sai ka yi kamfen